رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yau 18 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 3 ga watan 7, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu tashi a wannan darasi na 144 a cikin karatunmu na Riyadus Salihin na al'imam Yahya ibn Sharaf Annawawi rahmatullahi alaih. Za mu tashi babi na 146. Muna cikin Kitabul Adab, shine babu istihbabi su'ali ahli al-marid an halihi, babun soyarwar da aka yi ga tambayar dangin mara lafiya akan yaya jikinsa, wato akan halinsa, ya jikinsa. الحديث العاشر بعد التسعمائة، حديث ندري ترى رقوما، عن ابن عباس رضي الله عنه، دقى عبد الله بن عباس الله يددشي، أن علي بن أبي طالب، شوى سيدنا علي بن أبي طالب، خرج من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا فتو daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi waja'ihi alladhi tuwfiya fi, a cikin rashin lafiyarsa wanda ya rasu a ciki, yayi wafati a ciki. Faqalan nas, sai mutane suka ce, ya Abul Hasan, ya kai Abul Hasan, wato alkunyar Sayyidina Ali kenan, kaifa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari? Qal, sai ya ce, asbaha bihamdillahi bari'a, ya wayi gari da godiyar Allah, wato ya samu sauƙi. Bari'an, asalin ma'anar bari'an shine ya warke, bi ma'ana ya tashi kamar babu wata cuta tare da shi. To a hikimar da Imamun Nawawi ya kulla wannan babin shine don ya nuna cewa wani yana daga cikin al'ada, lafiyar ya yi tsanani ko kuma saboda ya sha magani da zai hana a samu a gan shi, to wannan ba zai hana a tambaya akan halinsa ba, domin wannan zai nuna cewar wato ba a manta da shi ba, ana sanar da shi kuma an damu da sanin halin da yake ciki. Haka zalika shi kansa mara lafiyar zai ji cewar akwai kulawa da shi da aka yi, wanda wannan zai sanya masa wato kyakkyawan fata cewa in dai har ana tambayar halinsa, to akwai ƙaunar kan cewar ane masa addu'a ma. To wannan duk yana daga cikin abin da yake ƙara danƙon soyayya a cikin al'umma da 'yan uwantaka da ƙarfin 'yan uwantaka tsakanin musulmi. Wannan shine makasudin babin. Yana da alaƙa da wato haƙƙin mara lafiya akan sauran al'umma. To sai kawo hadisin Abdullahi ibn Abbas, hadisi ne mai tsawo wanda Bukhari ya ruwaito shi, na kissar Sayyidina Ali ibn Abi Talib da fitowarsa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Sayyidina Ali na daga cikin ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shiga ya fita daga wajensa hatta lokacin da yake ba shi da lafiya. Saboda haka shi yana da masaniya akan halin jikinsa. Saboda haka mutane sai suka tsare shi, suka tambaye shi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari. Kamar da yadda mu za mu ce ne yaya kwanan jiki, da safe a tambayi wannan yaya kwanan jiki, inda yamma ne ya yinin jiki, ya aka yini, yaya jiki. To sannan a cikin jawabin Sayyidina Ali radiyallahu anhu akwai tafa'uli, akwai kyakkyawan fata, tunda ya ce ya wayi gari cikin godiyar Allah, wato yana samun waraka, domin wato bari daga bara, daga bari'a min maradihi, idan ya warke, a afwan, bara'a ne idan ya warke ya kuɓuta daga rashin lafiyarsa. To kamar wato ya ce ya warke ne, ya wayi gari alhamdulillah ya warke. To shine irin wannan fadar tana sanya a yi kyakkyawan fata.
Saboda shi kyakkyawan fata a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son sa, saboda kyautata zato ne ga Allah, kyautata zato ne ga Allah. Shi yasa har mu ma a nan wannan al'ada, wannan koyarwar ta shiga cikin al'adar al'ummar Bahaushe, al'ummar mu ta Hausawa da Fulani. To an aka ce yaya kwanan jiki, sai ka ce alhamdulillah da sauƙi. Ko babu sauƙin ka ce da sauƙi, ka ce da sauƙi, saboda tafa'ul ne, kyakkyawan fata. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu alfa'al. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son kyakkyawan kalma wadda take nuna, take sanya kyakkyawan fata. Saboda ka a ce da sauƙi, to sai sauƙin ya zo. In ka ce to, in ka ƙi faɗa, sai a ƙyale ka da abin da ka jibinta ma kanka. Ka ce wani sauƙi, ka ce wani sauƙi. Shi wannan sai ya zamanto kana kai ƙarar Allah ne, kana kai ƙarar Allah idan baka nuna godiya ba da kuma kyakkyawan fata. Ko da kana jin tsananin jiki ɗin, baka nuna kyakkyawan fata ba, illa inda ya zamanto akwai maƙasudi a cikin bayyana halin na mara lafiya, kamar ka bayyana ciwon ga likita domin ya gaya maka. Ka ce ciwon nan fa da ya ƙaruwa, ko kuma ka ce wannan abin nan, ciwon nan fa jiya ko bacci na kasa. To wannan ba zai zamanto kai ƙarar Allah ba. Duk da yake ko a shi ɗin ma kai haƙuri akan halin da kake ciki shine aula. Na'am.
Kuma wani wanda zai taimaka da wajen ƙara in da yana zaune a gida.
Eh.
Sai wani babban mutum ya tambaya ya
Sai wani, eh?
Wani babban mutum wanda zai iya taimakawa kai shi asibiti kuma shi yana ƙara zafi. Sai ce wallahi ina fama ba. Dan ya taimaka a kai shi asibiti.
Eh, wannan haka ne. Ahsant. Wato wannan aka tambayi hali, akwai lokacin da ba zai zamanto a yi fa'al ba, sai a faɗi ainihin halin da yake ciki. Kamar ga wanda yake ake so a ba shi kulawa. A ba shi kulawa. Waɗansu suna faɗan cewa a jiki da sauƙi, sai ka ce a ku faɗi gaskiya. Na'am. Na'am. الباب السابع والأربعين بعد المئة، babi na 147, باب ما يقوله من أيس من حياته. Babun abin da mara wanda ya yanke ƙauna daga rayuwarsa, abin da zai ce, wato yayin da mutum ya ga alamar ajali ya saukan masa, ya yanke ƙauna daga tashi daga rashin lafiyarsa. Kuma irin wannan akan faɗa ma mutum akan cewar, alal misali, akwai rashin lafiya wanda zai zamanto rashin lafiyar mutuwa ne, kuma ya ga dukkan alamu a wato alamar a rabuwa da duniya ta zo. To wanda ke cikin wannan hali, me yake faɗa, me aka soyar da shi ya faɗa? Hadisi na 911, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya yarda da ita, qalat, tace, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mustanidun ilai. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam alhali yana kishingide a jikina, yana kishingide da ni, wato ya kishingide yana kan ƙirjinta, yana kan ƙirjinta, kansa kuma yana tsakanin haɓata da ƙirjinta ɗin. Yaqulu, yana cewa, Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allah ka gafarta mun, ka ji kaina, ka sadar da ni da jama'a maɗaukakiya, Abokan zama maɗauka wanda suka fi komai ɗaukaka. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen abin da ya faɗa. A wata riwayar, Allahumma bir rafiqil a'la. Aisha radiyallahu anha da ta ji wannan, sai ta tuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowane annabi idan ajalinsa ya zo sai an ba shi zaɓi, ko dai ya ci gaba da zama a duniya, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ransa ya zuwa ga taro maɗaukaki, almala'ul a'la. Wato taro maɗaukaki shine tsakanin wajen wato annabawa, sauran annabawa da manzanni da kuma mala'iku makusanta da Allah jalla wa'ala, almala'ikatul muqarrabu. Da ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan, sai ya ce, idan la yakhtaruna, a ce ba zai zaɓe mu ba kenan. Wato ya zaɓi lahira, ya zaɓi lahira. To wanda ya nuna istihbabin wato faɗan wannan yayin da alamun mutuwa ta sauka, wato mutum ya nemi gafara Allah ya ji kansa da jin kansa. To wannan ya za mu haɗa shi da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda maganarsa ta ƙarshe ta zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna, da kuma cewar a yi ma mamaci talƙinin kalmar shahada? Wato wannan hadisin yana nan, kuma wannan ma yana nan, tare da cewar idan mutum ya faɗi wannan, ai kamar ya faɗi kalmar shahada ne a ma'ana, tunda ya kaɗe ta Allah, kamar ya faɗi kalmar shahada ne a ma'ana, kamar ya roƙi Allah ne. Duk da yake a nassi akan wannan ɗin, ai kalmar shahadar ta fi sauƙin faɗa bisa wannan, amma dai wannan ya nuna shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nufi da arrafiqul a'la shine taro maɗaukaki wanda yake makusanta ga Allah jalla wa'ala. Su ne wanda ambato Allah maɗaukakin sarki ya ambace su a Suratul Nisa, ya ce, wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda ya bi Allah, ya da'a ga Allah da annabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su daga annabawa da siddiƙai, wato masu isa matuƙa wajen gaskata annabawa, da shahidai wanda suka mutu domin ɗauka wajen yaƙi don ɗaukaka a addinin Allah, wasalihin da kuma salihan bayi. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, waɗannan sun kyautata a wato abokan zama waɗanda za a kasance tare da su a taro na da ya haɗa wato abokan zama. To wannan taron shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya riskar da shi. To kuma dama Allah ya nuna masa wannan taron tun a nan duniya, tunda ya wuce da su a daren Isra'i da Mi'raji, ya wuce da su ɗaya bayan ɗaya, ya haɗu da su tun a nan duniya, ya yi musu sallah a Baitul Maqdis, ya wuce gaba ya ma dukkan annabawa sallah. Sannan kuma aka hau da shi ya tafi tun daga sama ta ɗaya inda ya ga Annabi Adam, zuwa sama ta biyu ya ga Annabi Isa da Annabi Yahaya, zuwa sama ta uku inda ya ga Annabi Idris, zuwa sama ta huɗu inda ya ga Annabi Yusuf, zuwa sama ta biyar inda ya ga Annabi Harun, zuwa sama ta shida inda ya ga Annabi Musa, zuwa sama ta bakwai inda ya ga Annabi Ibrahim. Sannan kuma ya je Sidratul Muntaha inda mala'ika Jibril shi kansa ya ce to iyaka ta nan. Sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga ya ga rafiqul a'la din. To su ne fa in mutum yana ambatan Allah, in mutum yana ambatan Allah a cikin taro, sai Allah ya ambace shi a cikin taro wanda ya fi nasa a can. A can a wannan taron kaji an kira sunan mutum da sunan mahaifinsa. Inda kuma in ana zaune a majalisi na Alkur'ani, ana karatun Alkur'ani, Ko daga cikin abubuwan wa zakarahumullahu fi man indahu, ko Allah zai ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. Taro wanda yake sa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan, su Jibrilu da Mika'il da Annabi Ibrahim. Kaji an kira wani an ambace shi, a ce Excellency yana ciki, a ambace shi, a ce Malam Sa'idu Alhaji yana ciki, a ambace ka a gaban waɗannan bayan Allah. Ai wannan ai kaga ya isa girma, ya isa ka ji daɗin wannan kawai. Sai yanzu fa ana ambato na wajen su Annabi Ibrahim. Kaga kowanne ya sa ka zama mutumin kirki. Ka ce to yanzu ya dace wanda ake ambatonsa a wajen su mala'ika Jibrilu da Mika'il da Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a ganshi yana watsewa, a ganshi yana cashewa. Sai kaga wannan sai ya zamanto shi kansa tuna wannan sai ya zamanto kan cewa zai sanya ka ka tuba ka shiga taitayinka. To wannan shine ma'anar wannan ashahid, ma'anar ar-rafiqul a'la din ke. To wanda ya nuna mustahabbi ne yayin da mutum ya ga alamun saukar rai ya zamanto a ya rinka wannan fa'idar. Daga cikin fa'idar wannan addu'ar shine samun soyayyar Allah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wanda duk yake son saduwa da Allah, Allah zai so saduwa da shi. To a lokacin nan ka san cewa duniyar dole zaka barta, to ka rinka tunanin saduwa da Allah, ka nemi wannan. In ka so sai Allah maɗaukakin sarki shi ma ya so saduwa da kai. Shi yasa Sayyidina Bilal a cikin rashin lafiyarsa ta ajalinsa yana baiti yana cewa gadan alqa al-ahibba Muhammadan wa hizba. Abinda sahabbai suka rinka faɗa a rayuwarsa, shi ma haka ya rinka faɗa a lokacin yana kwance a gadon ajalinsa. Ya ce gobe zan haɗu da masoya Muhammadu da jama'arsa, yake faɗa. Kuma Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya ɗaya daga cikin abin da sa Sayyidina Usman bai nemi a kare shi ba kenan. Ya yi mafarki yana azumi a ran da zai rasu. Ya yi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa za ka yi buɗe baki tare da mu. Saboda haka ya ce kar wanda ma ya ce zai kare shi. Wanda ya rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka zo ka yi rayuwa tare da mu. Kaga gaskiyar imanin kenan. Duniyar ba komai bace a wajen su. Shirye yake bar duniyar tunda zai haɗu da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yasa ɗin mutum a rayuwa mai ta ayyukan imani wanda zai ƙarfafa imanin a cikin zukatanmu, sai zamanto yayin rasuwar mutum ya zamanto ya bar duniya cikin sakina da nutsuwa da son saduwa da Allah. Na'am? Bil qawli thabit. A nan duniya da kuma a nan duniya shine suka tsaya akan imani din ai. A lahira kuma wajen tambayar kabari. Shine wannan ayar akan tambayar kabari ce. Wa anha, daga Aisha dai radiyallahu anha, qalat tace ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil maut. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana halin fitar rai. Indahu qadahun fihi ma, akwai wani ƙoƙo tare da shi, akwai ruwa a cikinsa. Wa huwa yudkhilu yadahu fil qadah, yana sanya hannunsa a cikin ƙoƙon. Thumma yamsahu wajhahu bil ma, sannan ya shafa fuskarsa da ruwa. Thumma yaqul, sannan ya ce Allahumma a'inni ala ghamaratil maut wa sakaratil maut. Allah ka taimake ni akan wato abinda mutuwa take lulluɓe mutum da shi na kunci da damuwa, wa sakaratil maut, da kuma mayan mutuwa, gigitawar mutuwa saboda tsananin saukar mutuwa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'ar a lokacin. Wannan don koyarwa ne a gare mu, don koyarwa ne a gare mu.
Yana daga cikin abin, sai dai wannan hadisin rawahu Tirmidhi, da'afahu al-Albani fi da'if al-Jami'. Hadisin Albani ya raunana shi a cikin da'if al-Jami'. Bari mu ga illarsa. Shi kansa Tirmidhi da ya rawaito hadisin ya ce hadha hadithun gharib. Galibi in Tirmidhi ya ce hadha hadithun gharib, bi ma'ana isnadin sa ɗaya ne, to yana nufin galibi hadisi ne mai rauni. A cikin illarsa shine fihi Musa ibn Sarjis. Musa ibn Sarjis wannan rawi ne wanda yake da'if, wanda yake majhul, ba a san shi ba. Fa innahu lam yarwi anhu suwa Yazid ibn Abdullah ibn Usama ibn al-Had, wa lam yu'sar tawthiquhu an ahad. Amma ba a taba jin wani ya ce amintacce ba ne. Saboda haka irin hadisi da ya zo irin wannan ba za a, wato irin ana tawakkufi irin wannan hadisin in ya zamanto mutum ɗaya ne ya ruwaito shi, wannan dalili ne akan rashin ingancinsa, musamman cewar abin da ya shafi halin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwa, a lokacin rasuwarsa, an kiyaye shi daga hadisin Aisha radiyallahu anha da kuma su Sayyidina Ali da suka rinka shiga wajensa a lokacin rasuwarsa. Na'am. Babi na 448, babu istihbabi wasiyati ahli al-marid wa man yakhdumuhu bil ihsani ilayhi wa ihtimalihi wa sabri ala ma yashqu min amrihi. Babun kwadaita soyarwa a yi ma mutan gidan, wato dangin mara lafiya, a yi musu wasiya da su da waɗanda suke ma mara lafiya hidima kan su kyautata masa, kuma su jure, su yi juriya akan abin da suke fuskanta daga gare shi, kuma su yi haƙuri akan abin da yake wahalarwa na al'amarinsa, abin da yake mai tsanani na al'amarinsa. Saboda an, wato wannan yana daga, wato wannan yin wasiya da wannan saboda a tausasa ma mara lafiya, saboda shi ma yana cikin hali wanda yake ba a son sa ba, ba a son sa ba. In ya kasa bacci, ya ta waɗanda ya ta damun waɗanda suke kusa da shi, su ma ba za su yi bacci ba. Idan yana bukatunsa, saboda ba zai iya abu da kansa ba, ko sun fara bacci ya tashe su kansu zo, ko a kai shi wajen kama ruwa, ko a saman masa abin da zai ci, ko a gyara masa kwanciyarsa, irin dai halaye irin wannan. To a cikin hali irin wannan, iyalin mara lafiya da waɗanda suke masa hidima, suke jinyarsa, to a musulunci ya koyar da a yi musu wasiya, a yi musu wasiya akan wato su rinka kyautata masa, kuma su rinka jimirin ɗaukan wahalarsa, kuma su yi haƙuri akan wahalar da suke fuskanta na kulawa da shi. Domin wannan yana daga cikin gatan da za a yi masa. Kuma wannan kenan yana daga cikin wato ladubban da ya kamata a so a koyar da wato ma'aikatan jinya. Ma'aikatan jinya. Wato akwai ladubba na musulunci da ma'aikatan jinya ya kamata a sanar da su. Ladubba na kula da na jinyar mara lafiya. Na jinyar mara lafiya. Kuma ina kyautata zaton da na fara rubutu akan wannan, wato adab ɗin, wato at-tamrid, jinya, kula da mara lafiya. Saboda su masu jinya ba kawai bayan kulawa da shi da tausasa masa, ya kamata su san irin yadda hukunce-hukuncen tsarki da alwalan mara lafiya da sallan mara lafiya, don su taimaka masa akan yayi, don su koyar da shi akan yayi.
Da kuma sannan irin halin da irin yadda ya kamata a kasance yayin da alamun fitar rai ya zo masa, yadda ya kamata wato ba a rinka ƙoƙarin kawai a rinka tunanin sanya masa oxygen da sauransu ba, a'a, a kuma yi ƙoƙarin nusar da shi akan abin da yake fuskanta na tafiya lahira. Duk wannan ma'aikatan lafiya yana daga musulmi, yana daga cikin abin da ya kamata wato a sanar da su. Eh, mata, eh. To wannan duk saɓanin shi yasa kaga Imam Nawawi ya kulla wannan ba wani daga cikin kyawawan ladubba na addinin musulunci. Yace wa kadha bil wasiyati biman qaruba sababu mautihi bi haddin aw qisasin aw nahwihima. Haka nan ma wasiya ga wanda wato dalilin saukar mutuwarsa ya zo saboda za a zartar da haddi a kansa ko za a yi masa kisasi a da makamantan wannan. To shi ma irin wannan wanda aka san rabuwa zai yi da duniyar, to shi ma sai a yi masa wasiya, a gaya masa kalmomi kyawawa. An Imran bin al-Husayn, daga Imran bin al-Husayn, anna imra'atan min Juhaina, cewa wata mace daga kabilar Juhaina, atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hiya hubla min az-zina. Ta zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam alhali tana da ciki da ta same shi ta hanyar zina, wato cikin shege. Faqalat ya rasulullah, asabtu haddan faqimhu alayya. Tace ya rasulullah, na aikata aiki da yake akwai haddi a kansa, don haka ka tsayar da haddi a kaina. Fada'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira waliyinta, wato majibincin al'amarinta, a sawa'un a uba ko wani daga cikin asibanta. Faqal, sai ya ce ahsin ilaiha, ka kyautata mata. To me zan gani kana na'am? Ya ce ahsin ilaiha, ka kyautata mata. Fa idza wada'at, in ta haihu, fa'tini biha, ka zo min da ita. Fa fa'al. Fa amara biha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, fa shuddat alaiha thiyabuha, aka daure mata kayanta, aka daure tufafinta a jikinta yanda ba za ta yi tsiraici ba. Thumma amara biha farujimat, sannan yayi umarni aka jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan yayi mata sallah. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. To haga a cikin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsin ilaiha, ka kyautata mata. Wato saboda tunda a sababin barin duniya ya zo mata, ta san cewa a barin duniya za ta yi, haddi za a tsayar mata, kuma haddin nan shine a jefewa har ta mutu, a jefe ta har ta mutu. Wannan shine ukubar wanda ya zina alhali yana da aure ko ya taɓa yin aure, almuhsan, saɓanin wanda yake bai taɓa aure ba, wanda za a yi masa bulala 100. Wannan ya ɗaya daga cikin wato a hududu waɗanda suke masu tsanani. Ni ban taɓa ganin an yi ba, amma Malam Abdulwahab ya gani lokacin farkon zuwan su Saudiya kafin mu muje, a nan ƙofar haramin Makka, a wani mutum direba ne ya haɗa baki da ita matar mai gidansa, suka kashe shi, suka je suka binne shi a cikin sahara, kuma suka tafi suna ta zinace-zinacensu. Ya ɗauke ta, sai kuɗinsu ya ƙare, ana ta bincike, ana ta bincike, sai kuɗi ya ƙare, suka zo gidan za su ɗauki kuɗi, sai aka damƙe su. Aka tabbatar bayan an yi bincike kan cewar su ne suka haɗa baki suka kashe shi, sannan ita kuma ga laifin zina da ta yi. Saboda haka shi aka sare masa wuya da takobi a nan bakin harami, ita kuma aka ɗaure ta cikin tufafinta, 'yan sanda suka ɗauki duwatsu suka jefe ta a fili. Amma yanzu sun daina yi yanzu.
Kun san a lokacin nan ana bin umarnin Allah, kamar yadda Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, wani ɓangare na mu'minai su halarci su ga azabar. To ita wannan a shahid a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsin ilaiha, ka kyautata mata. Duk da laifi ta yi, wannan bai nuna ta zamanto watsatsiya ba, domin yayin da ta yi laifin ta zo da tuba, ta zo da tuba, ta san mutuwa za ta yi, amma ta je ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a farkon musulunci kenan. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa duk wanda ya aikata laifi Allah bai tona masa asiri ba, to ya tsaya tsakaninsa da Allah, in Allah ya ta neman gafara, in Allah ya so ya gafarta masa, amma kada ya zo ya ce zai yi irin wannan itirafin don a tsayar da haddi a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya hana wannan. Amma wannan ya nuna imaninta da ta yi haka, ta zo da tuba. Shi yasa lokacin da a jini ya tartsu a jikin ɗaya daga cikin sahabbai, ya faɗi mummunan kalma a kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓe shi, ya ce ta yi tuba wanda da za a raba shi tsakanin 'yan Madina baki ɗaya da ya ishe su. Ya ce akwai tuba da ya fi bisa da kan cewa ta yi kyauta da ranta saboda Allah. To kaga shi yasa tun farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kyautata mata. To yana daga kyautatawa din ga wanda aka san alamun mutuwa sun zo masa, ana so a kyautata masa. To haka mara lafiya, dan shi ma ba a sani ba ko wannan zai zamanto shine rashin lafiyar tafiya. To ana so a kyautata masa, a yi ɗauki a yi jimirin wahalar da ake sha da shi, a yi jimirin wahalar da ake sha da shi. Shi yasa ake so yayin da mutum ba shi da lafiya, wanda suka fi soyayya gare shi sai a ɗauke shi a kai shi ya rinka kula da shi. Wanda kuma akwai wato akan wannan ne wato kun san waɗansu malaman daga ciki dai har da mazhaban Malik cewar idan mutum ya yi aure a cikin rashin lafiyarsa na ajali, to sannan ya rasu, matar ba za a ba ta gado ba, saboda ana tuhumarsa da kan cewa ya yi ne don ya rage wa magada haƙƙinsu. Saboda haka sai a yi masa mu'amala da kishiyar manufarsa. To amma wannan an ɗauka ita ce kaɗai dalilinsa. Akwai wanda ba shi da lafiya ɗin, ba wanda yake kula da shi cikin danginsa, sai ma'aikaciyar jinya da wani take kula da shi ba dare ba rana. Ya ganta tana kula da shi, sai ce ke ko baiwar Allah ba ki da aure ne? Sai ba ta da aure. Za ki aure ni? Ta ce za ta aure shi. Shi ne ya ɗaura mata aure. Sai a hana ta gado a cikin irin wannan hali. Eh? Wani irin sai an bincika? Ga ƙarina. A'a, ga ƙarina, ga dalili cewar ita take kula da shi, kuma wannan kulawa da take da shi yasa ya aure ta. Wannan ya nuna cewar so yake ya hana magada samu rabon gado cikakke, so yake samu wanda take kula da shi. Alal misali, in tana kula da shi ba matarsa ba ce a lokacin, amma in ya aure ta za ta iya masa tsarki, za ta iya ganin tsiraicinsa. Duk ya yi wannan. Wanda lokacin nan watakila yana da matar, amma jikokinta sun shagaltar da ita, ba ta da lokaci gare shi, saboda ta riga ta yi girma yanzu, kullum tana cikin sha'anin jikoki. Ba ruwanta da sha'anin wannan dattijon ya zama cus.
Dama jiran aiki.
Ko ma ba jiran ake ba, ta shagaltu da wani abu daban ba shi ba. Kamar yadda aka ce wani babbanmu yake waziya yake cewa kaga in kana da mace, in tana son ka soyayyan nan 100%, to in ka haihu da ita to sai ta raba biyu, ta ƙyale maka rabi, ta ɗauki rabi ta ba ma ɗan nan. Idan ka sake haihuwa da ita, To naka rabin shi za ta sake rabawa ta ba ma wancan ɗan. Shi wancan da ya samu rabin ba za a taɓa nasa ba. Haka za a yi ta taɓa naka, a yi ta taɓa naka har sai ya zama ba saura.
Amma wannan sai mai ɗan yana da abin nan.
Ai ba a kowane hali ba ne, amma ana samu wato irin. Eh, shi ma duk za a ga irin, amma dai wannan wato saboda taƙidi da halin a cewar ita shari'a ta zo da wato tsare dukiya ta masu ita. Magada suna da haƙƙi, shi yasa aka ce idan mutum yana rashin lafiyar mutuwarsa, to duk wata kyauta da zai yi da duk wani da ko wasiya da zai yi bayan mutuwarsa, an ƙayyade da kashi 1 cikin 3 na dukiyarsa, ba zai fice haka ba, saboda kar a haramta musu gado. To daga ciki kuma shine in yayi wani tasarrufi, yayi wani aiki wanda zai shigar da ƙarin magada a cikin dukiyar don ya tawaye ma waɗanda za su ci gado rabonsu, ya ƙara musu magaji. To in aka san dalilinsa kenan, to sai a ce aure ya yi, amma ba za ta yi gado ba. To wannan ijtihadi ne da malamai suka yi. Na'am.
Wannan hadisin da aka yi, ko shi ne abin da mahukunta a ƙasar nan suke yi, an ɗaure mutum, an yanke mai hukuncin kisa, an ce an kai shi gidan bunsu, da abin da yake zuwa a kai masa, ya ci, ya jin daɗi. Dan kafin ranar da za a zartar masa.
To ban sani ba, ni ban san abin da suke a prison ba. Amma dai kaga nan ai shi waliyinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mutanenta, mutanen gidanta, ƴan uwanta. Na'am. Babi na 149, babu jawazi qaulir marid ana waji'un aw shadidul waja. Babin halarcin mara lafiya ya ce ina jin ciwo ko kuma ina cikin tsananin ciwo, au maw'uk, ko kuma ba ni da lafiya, ina da wa'ak, wato zazzaɓi. Au maw'uk au wa ra'asa, ko kuma ya ce wayyo ciwon kaina, wayyo kaina, wa nahwu zalika, da makamancin wannan. Wato halaccin faɗin haka, kaga dai duk a ciki kowanne daga cikin su akwai kai kuka, koke. Wa bayani annahu la karahata fi dhalik, da kuma bayanin cewa babu karhanci a cikin wannan, idza lam yakun dhalika ala sabili tasakhut wa izhar al-jaza, in ya zamanto wannan ba ta babin wato nuna fushinsa ba ne, nuna fushinsa ne da ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro masa, da kuma bayyana raki da rashin haƙuri. Idan ba da wannan niyyar ba, in ba da wannan niyyar ba ne, ba yayi ne ta wannan fuskar ba, to babu karhanci akan wannan. Hadisi na 914, wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi ibn Mas'ud Allah ya yarda da shi, qal dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yu'ak. Na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam alhali yana cikin rashin lafiya. Famasastuhu, sai na shafa shi. Faqultu innaka latu'ak wa'kan shadida. Yace kana rashin lafiya, kana zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani. Wato kana rashin lafiya da zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani, da ya taba jikinsa ya ji tsananin zafin. Faqala ajal, ya ce haka ne, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Ni ina yin zazzaɓi, ina yin raɗaɗin ciwo kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke raɗaɗi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wato Allah ya yi masa wannan domin ladansa ya ruɓanya. Domin ladansa ya ruɓanya. Wanda ya nuna kan cewa nan duniyar ba gidan jaza'i ba ce. Ba gidan jaza'i ba ce. Ga matsayinsa a wajen Allah. Ga matsayinsa da Allah ya riga ya yafe masa. Amma duk da haka, Allah maɗaukakin sarki yana son sa da alheri. To kuma shi kuma alherin Allah ana samun sa ne wato ta hanyar, ɗaya daga cikin hanyoyin ta hanyar ibtila'i. Ya sako maka abu da za ka yi haƙuri, saboda shi haƙuri ba shi da iyaka wajen ladansa. Sauran ayyukan ibada za a ruɓanya su sau 10 har zuwa sau 700 ila ma sha Allah, in ban da azumi. Shi azumi in Allah ya tashi bayar da sakamako shi, in ban da haƙuri, shi haƙuri in Allah zai ba da lada akan haƙuri, yana ba da lada babu lissafi, bi ghairi hisab. Innama Yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana cika musu ladan su ba tare da lissafi ba, ba tare da iyakancewa ba. To saboda wato in mutum yayi rashin lafiya, kaga kowace ibada kai kake kaiwa, amma ibadar rashin lafiya, in kai rashin lafiya, ibadar ce da Allah ne ya aiko maka ita, dan a cikin ibada kake. Saboda ka abin da ya zo daga Allah ya fi abin da yake tafiya daga kai zuwa ga Allah. Na'am. To kaga a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ina yin zazzaɓi, ina yin zafin zazzaɓi na mutum biyu daga cikin ku, kaga wannan ai ba kai kuka ba ne, ba nuna bacin rai ba ne da yin Allah. Ba nuna bacin rai ba ne da yin Allah.
Koyarwa ce.
Na'am.
Koyarwa ce ba sanarwa ce.
Eh, sanar, amma ai ya faɗa, ya ce ajal inni u'aku, ina jin daɗaɗin ciwo, ina yin tsananin zazzaɓi kamar yadda mutum biyu daga cikin ku yake yi. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Malik kenan, ibn Abi Waqqas az-Zuhri, ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin su 10 da aka yi musu albishir da aljanna. Qal, ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'uduni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya duba ni, min waja'in ishtadda bi, daga wani rashin lafiya da ya tsananta a gare ni. Fa qultu, sai nace da shi, balagha bi ma tara, wato kana gani abin da kake gani na ciwo, wato ciwo ya isa gare ni irin yadda kake gani, wato tsananin ciwo ya isa gare ni kamar yadda kake gani. Wa ana zu mal, ni kuma ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnati, babu mai cin gado na sai yata. Wa zakara alhadith, ya ambaci hadisin, muttafaqun alayh, hadisin a cewa zai yi sadaka da dukkan dukiyarsa har ya tafiya zuwa ga thulutha, ya tafiya ga thuluthani, ya tafiya zuwa ga rabi, har ya kai ya zuwa ga thuluthi. Yace as-thuluth fa thuluthu kathir, thulusi da yawa. Yace ka bar magadanka mawadata shi yafi bisa ka bar su talakawa mabukata suna roƙon mutane suna bara. To asali ai da ya zo ya same shi cikin tsananin rashin lafiya ne, shine ya faɗa, ya ce balaga bi ma tara, kaga irin rashin lafiya, kaga irin tsananin rashin lafiyar da nake ci. To kaga wannan ba kai ƙarar Allah ba ne, ba nuna fushi ba ne da yin Allah, bal ya faɗa ne don ya faɗa halin da yake ciki, saboda yana neman fatawa na sanin me hukuncinsa akan abin da ya so yayi. Kaga in a cikin wannan babin ne babu laifi. Bai rasu ba, bai rasu ba, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a kamar yadda muka gani, Allahumma shfi sa'ada, har yake ce masa la'alla baka sani ba Allah zai ƙyale ka, fa yanfa'u bika aqwamun wa yadhurru bika akharun, waɗansu mutane su amfana da kai, waɗansu kuma su cutu. Kuma haka yi, dan shine ya Fathul Qadisiyya, shine ya ci daular Rum, a Daular Farisa a zamanin sa, yayi saura har zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To kaga wannan kukan da ya kai babu komai. Wa an Qasim ibn Muhammad, da kuma Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr As-Siddiq, dan ɗa ga Aisha radiyallahu anha, dan kaninta. Qal, na'am, yana cikin fuqaha us-sab'a, manyan malaman Madina guda biyar wanda suka yi fice wajen ilimi a zamaninsu, suna daga cikin almajiran sahabbai. To daga cikinsu akwai shi Alqasim. Yace qalat Aisha, Aisha radiyallahu anha tace wa ra'sa, wayo ciwon kaina. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bal ana wa ra'sa, ya ce bari ni ne zan ce yaya ciwon kaina. Wa zakara al-hadith, rawahu al-Bukhari. Bukhari ya rawaito hadisin nan. Wannan hadisin yana da kissa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya faɗi rashin lafiya, ranar Juma'a ƙarshe da ya sallah da sahabbai, sai da la'asar ya je Uhud, ya ziyarci shuhada a Uhud, ya musu addu'a, ya ce waɗannan ne musu shaida a wajen Allah. Sannan ya zo daren Daren Aisha ne radiyallahu anha. Cikin dare sai ya tashi ya fita, ya fita cikin dare, sai Aisha ta bi shi, ta ce tana tsammanin ya silale ne zai je wajen ɗaya daga cikin kishiyoyinta da daddare. Sai ta bi shi, sai ta ga ya tsaya a makabartar Baqi'a, ya tsaya lokaci mai tsawo, sai ya juyo, sai ita ma ta juya, sai ya yi sauri, sai ita ma ta yi sauri, ya ƙara sauri, sai ta fita a guje har ta shigo, sai ta kwanta tana numfarfashi. Sai ya shigo, sai ce, ya Aisha, ina kika je? Sai ta yi shiru. Ta ce, ko ki gaya mun ko kuma al'alimul khabir zai gaya mun. Sai ta ce ta bi shi ne, ta ɗauka ya tashi ne zai je ɗakin ɗaya daga cikin matansa. Sai ce, kina tsammanin Allah da manzansa za su zalunce, za su ha'ince ki, za su zalunce ki? Ta ce Jibrilu ne ya zo, ya ce kuma ba zai yiwu ya shigo cikin ɗaki ba alhali tufafinki a bayyane, wato a cire suke. Saboda haka ya umarce ni in je Baqi'a ne musu addu'a, shine na je ne musu addu'a. Ya ce, ke ce wannan duhun da nake gani? Ta ce, ita ce ya Rasulallah. Sai ya ce da sai ta ce a lokacin, sai ta ce, wayyo ciwon kaina. Shine sai ya ce, ciwon kanki, ai in ma mutuwa ne Aisha, ni zan miki wanka, ne miki sallah, na sa ki a cikin kabari. Sai ta ce eh, sannan kuma ka je ka angwance da ɗaya daga cikin matanka. Shine dan ya faranta mata, sai ya ce, kawo min littafi, ki kira min ɗan uwanki, zan rubuta takarda ta wasiya wanda mutane biyu ba za su saba akan Abubakar ba. Sai ya ce, bari ma bashi, Allah ba zai yadda ba face Abubakar. Wato Allah ba zai yarje ma al'ummata ba wani ya zamanto ya shugabance su sai Abubakar. Sannan sai ya ce, ni ne zan ce kaina na ciwo, ni ne zan ce ciwon kaina. To daga nan ne kashe gari ya kwanta rashin lafiyarsa ta ajali. Wannan zuwan da ya yi Uhud da Baqi'a da sallar Juma'a da ya yi, kamar bankwana yake da rayayyu da matattu. Ya yi bankwana da musulmi a sallar Juma'a, don bai sake wata sallar Juma'a ba bayan nan. Sannan ya je ya yi bankwana da shuhada a Uhud, ya yi bankwana da muminai da suke makabartar Baqi'a. Shine Aisha ta ce, kal muwaddi'i lil amwadi wal lil ahya'i wal amwat, kamar mai yin bankwana da rayayyu da matattu. To kaga a shahid anan ya koka, Aisha ta koka da ciwon kai, bai mata inkari ba, shi ma ya koka da ciwon kai. To amma ba bai zo ba ta fuskar wato nuna ɓacin rai, nuna ɓacin rai da yin Allah. Kun san ɗaya daga cikin wato bala'in a masifa kenan. Masifa idan mutum bai fuskance ta da sallama mai yin Allah ba, to yanzu yanzu nan sai ka je yana furuci da yake nuna wato fushinsa da yin Allah. Yanzu mutum ya ce, ni fa ina tashi duk dare ina addu'a, ina addu'a Allah ya kawo mun mafita, amma abubuwa sai da tsanani suke yi, da faɗa yana faɗa. To da sai to Allah za ka yi ma, baka san cewa komai yana da ajali ba wajen Allah, da Allah kake fushi. Saboda haka idan irin wannan ne na ciwo mutum ya fuskance shi da nuna wato raki ko da nuna ɓacin rai da abin da Allah ya sako masa, to shine ba a so. Amma in ya faɗa da maƙasudi, manufa kyakkyawa, kamar halin da yake ciki, don a ga irin abin da za a yi masa, kamar yadda an rama ma da yake faɗa, mai kuɗi ne ya zo ya faɗa ya ce to yaya jikin nasa? To kaga In ana cewa an mutane suna cewa da sauƙi da sauƙi, shi kuma ya ce yana jin su, ya ce gaskiya fa ciwon nan fa ya daɗa ƙara tsanani, babu sauƙi, ko bacci irin wannan. To kaga in ya faɗi wannan, kaga ya faɗa ne ba ta fuskar yin fushi da abin da Allah ya ce ba, ko ta fuskar raki, ta fuskar a yi masa wani abu wanda yake za a agaje shi. Na'am liman.
Na ce kamar mutum wanda ya same su zuwa duba shi.
Na'am.
Sai an faɗa masa halin da misali wasu zo duba shi, sai ya faɗa masa ai ciwon nan cewa sun ka su ma suka gaya masa shi ne raki kenan.
Eh, shine raki. A raki shine ya zamanto ba zai iya haƙuri ba, ya ta kokawa, shine raki, ya ƙi haƙuri, ya ƙi jurewa, ya ta kokawa.
Ka gaya masa.
Eh, shine ai ya ta gaya mutane din, yana daga cikin raki. Amma wanda zai faɗa domin a kawo masa agaji ko kuma domin a likita da masu jinya su san halin da yake ciki, wannan babu laifi. Da za ka ce lokaci ya ƙare. Da 35 na zo ne na fula fa. Da 35 na zo ne na fula, ko ba fara karatu nan da wuri ba. Wailun lil mutaffifina ma. Na'am? Ka gani? Abin rikodin nawa ya ce? 50 da nawa? Ka ji ko? Sai mun ƙara babi ɗaya. Eh? Oh, wai dan fatawa ce kuke? Shikenan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. A sati mai zuwa da ina ganin da na sama da shi akwai tafiya. Insha Allah, so za mu yi hutun sati 2 insha Allah. An fara ko? A insha Allah wannan karan Allah ya da babu tafiye-tafiyen da sauƙi insha Allah. Na'am.
Addu'a da ake wa mamaci ana cewa Allah ya sada shi da manzon Allah.
Eh. A ya halatta mana. Ha? Ya halatta mana. Ba ka san kai a sa Allah ya sada ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba ka san Allah ya sada ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba shine ar-rafiqul a'la din ba? Wato ka riskar da ni da jama'a mafi ɗaukaka. Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suna cewa Allah ya sada shi da ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma haɗuwa ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada shi da shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suka fi cancanta da ni kuma suka fi kusancin matsayi, suka fi kusancin matsayi da ni, wanda suka fi su yawan salati a gare ni. Kaga akwai wanda suke samun kusanci da shi sallallahu alaihi wasallam. To haka in kace Allah ya sadar da mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahihiyar addu'a ce. Eh. Amma kai me yasa kake ganin ba addu'a ba ce?
Idan Allah ya yi an ce ana kai rayu suna sama, an ce annabawa ne.
Eh. A'a, annab ar-rafiqul a'la aka ce, ba wai annabawa ne. Kalla inna kitabal abrar lafi illiyin. Kuma gashi nan idan ran hadisin albara, in aka ɗauki ran mumini, Allah zai ce a rubuta sunan bawana a cikin illiyun, wurare maɗaukaka. Amma in kafiri ne ko fajiri wanda baya bin Allah, idan aka ɗauki ransa aka je kowane taro na mala'iku, sai ce wannan wani rai ne mai ɗoyi, sannan ba za a buɗe masa ƙofar sama ba. Shine wanda Allah yake cewa la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Ba za a buɗe musu ƙofar sama ba. In suka je sama sai a ce a jefar da ransa a cikin wutar jahannama, fi sijin, a cikin kurkukun jahannama, wal iyadu billah. Allah ya kiyashe mu. Alaikum salam.
Akwai wani wasu marasa lafiya da aka je aka duba su, sai ga suna kuka, shi wannan kuka zai zama lafiya ne ko kuwa?
A'a, kuka ai zai iya zamantowa saboda tsananin ciwo, kuma zai iya zamantowa
Suka kalli wa'anda kamar abokanai sun zo.
Eh.
Zai yi kamar
A to me ba raki ba ne wannan mambala. Raki shine ka faɗa a bakinka, ka faɗi kalma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin lokacin rasuwar Ibrahim ɗansa, ya ce innal ayna latadma wal qalb la yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbana.
Idanu suna hawaye, zuciya tana bacin rai, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah yake yarda da shi. Ai illar a furuci take, a magana ne za ka nuna fushinka da yin Allah, za ka nuna rakinka. Ya ce to wannan cuta ta ƙici ta ƙi cinyewa, an yi maganin, an yi maganin, kana faɗan haka ta fuskar kai kuka da ƙara, to za ka kai ƙara Allah ne. Amma shi kuka yana da dalilai da dama. Wani lokaci zai iya zamantowa saboda tsananin ciwo, wani lokaci kuma saboda jin cewar, saboda tausayi, yana tausaya ma kansa, yana ganin waɗanda da koyaushe suna tare su je wurare, yau gashi yana kwance ba zai iya ba, su kuma gashi su suna cikin lafiyarsu. Sai sa ya ake cewa ita lafiya kambu ne a saman a masu lafiya, ba wanda yake ganin sa sai marasa lafiya. Ba ka taɓa sanin darajar lafiya ba sai ka kwanta. Allah ya amintar da mu, kar mu kwanta da rashin lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Na'am, na'am. Eh, faɗi da ƙarfi, malam abin nan Abubakar. Eh, ba na ji. O ya manta? To waƙa fallahu almu'minina alqital kenan. Na'am. Akan kiran sallah da Allah ƙyale mu yi wannan, babu lokaci. Na'am, Muhammad. Na'am.
Babin da muke da
Eh. Idan kace a cikin sallah kai atishawa kace alhamdulillah, sai wani wanda yake kusa da kai ya ce yarhamukallah, in yana cikin sallar shi ma, to sallarsa ta ɓaci, saboda yayi zance da kai, yayi zance da kai, ya ce yarhamukallah, kaga ai zance ne, ya Allah ya maka rahama. To ita kuma sallah ba a zance da kowa, kaga shi yasa aka ɓata sallarsa, duk da addu'a ce, duk da addu'a ce. Na'am. Ya umarni?
Wanda ya atishawa ya faɗi kaza, a masa kaza.
A to a cikin sallah ai komai yana da bigiransa ko? Komai yana da bigiransa. Sallah tana da tata hukunci. Kai da kai atishawa zaka ce alhamdulillah. Amma a bai a in ka faɗa a bayyanan babu komai, sai dai kuma ba irin bayyanawa da ka jiyar da duk masallacin ba. Idan ka faɗa, waɗanda suka ji in suna da fahimta ko ba sa cikin sallah ba za su ce yarhamukallah ba, sun san kana sallah in suna da fahimta, saboda za su ga kan cewa watakila baka sani ba. In suka ce yarhamukallah, kai kuma ka ce gafarallahu lana wa lakum ko yahdikumullahu wa yuslihu balakum, kaga kenan sun sanya ka kayi zance a cikin sallah, duk da yake zancen da kai na addu'a ne, amma ka yi musu zance ne, ka zanta da su ne, to wannan zai bata maka sallah. Ko kuma a kana cikin sallar sai ka ji wani yayi atishawa ya ce alhamdulillah, saboda sabo sai ka ce yarhamukallah, kuma kana sallah ka koma da sallarka, to wannan in ka yi shi ma sallarka ta ɓaci, don ka yi zance da wani a alhali kana cikin sallah. Eh, ai wannan zikiri ne za ka faɗa. Ko malamai sun yi nassi akan wannan, kamar Imam Ahmad da Abdulmalik ibn Habib cikin almajiran Malik. Sai dai kawai Imam Ahmad ya ce kada ya tsawaita wajen faɗar, kai ya in ya aka ce Muhammadun Rasulullah ka ce sallallahu alaihi wa ala alihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. A'a. Ka ce
Ba bayyana ba.
Eh, shi ma kuma kada ya ɗaukaka muryarsa, kada ya ɗaukaka, domin asalin addu'a a yi ta a ɓoye, ba a bayyana ta sai inda aka ce a bayyana. Eh, shi ma duk ne ana iya faɗa. Wa ma Muhammadun illa rasulun, aka ce wa ma Muhammadun illa, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Wal alladhina wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, ma kana Muhammadun aba ahadin.
Duk zaka ce sallallahu alaihi wasallam. Na'am. A wanda yake karatun ba zai ce ba, wanda yake karatun zai yi karatu kawai. Shine asali, domin ai ko kai ne domin wannan shine asali, saboda karatun Qur'ani kake, karka shigar da abu a cikin Alqur'ani wanda baya ciki. Kaga in kace ma kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aba ahad, ka gani ka shigar da wani abu a cikin Qur'ani, duk da yake akan shigar da addu'a a cikin ayoyi, amma sai a tsaya a shigar da ita. Amma a nan al'asul dai maganar da malamai suka yi, kamar yadda ya zo daga maganar Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alaihi da Abdulmalik ibn Habib almajirin Malik, shine ga su masu sauraro karatu su za su fara. Na'am. Idan mutum bin sallah yake, sai ya fita ya shigo cikin sallar. Idan shi mamu ne ba liman ba, sai ya ce yarhamukallah, to shine sallarsa ta ɓaci, ba ruwan ta liman. Liman zai ci gaba da sallarsa, sai ya sallama, sai sake kabbara. Na'am. Kamar wanda ya ce na'am ana sallah, shi ma to duk yana daga cikin wannan yayi magana. Akwai abin da liman baya ɗaukewa, kamar irin wannan nazarci, abin da yake ɓata sallah liman baya ɗaukewa. Amma ya faɗe ta ne da nufin amsawa, sai dai in kamar kiransa aka yi ko saboda jin daɗin karatu ya ce na'am. Muna yi zance na'am. Wannan da'ifi ne wannan, bai yi ba. Amma kamar na alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, wannan ya inganta a ce subhanaka wa bala. Shi ya inganta, subhanaka wa bala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، وارحمنا وارحم آباءنا، واهدنا واهد أبناءنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.